Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci a wannan majalisi mai albarka, tare da bayar da hanzari zuwa gare ku baki ɗaya dangane da abin da aka samu na tsaikon fara wannan wa'azi da wuri, wanda wannan ya faru ne sakamakon cunkoso da muka ci karo da shi mai girman gaske akan hanya. Amma dai shi ma jiran kansa alkhairi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana alkhairi da albarka a ciki, ya saka muku da alkhairi, ya ba ku lada na hakurin jimuri da kuma saurare. Abin da za mu faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da harshen mu akan daidai. Kamar yadda aka sani, wannan zama yana da alaƙa da bikin ɗan uwa Malam Albani. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya sanya masa alkhairi a cikin wannan aure. ‘Yan uwa masu albarka, a dunkule maganar da za mu yi kai tsaye tana da alaƙa da tauhidi, wanda idan aka ce tauhidi ana magana akan makomar ɗan adam gabaki ɗaya. Kamar yadda malamai suke cewa makomarka gaba ɗaya tana da alaƙa ne da aƙidarka. Matuƙar kana so ka je ka haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala lami lafiya, idan ka rasu ka zauna a cikin kabarinka lafiya, in an tashi alkiyama ka samu makoma ingantacciya, ka kasance cikin farin ciki, to ya zama wajibi a kanka a nan gidan duniya ka inganta aƙidarka. Aƙidan nan kuma ita ce tauhidi. Tauhidi kuma ba wani abu ba ne face kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin dukkan haƙoƙinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙoƙi, kamar yadda malamai suke bayani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙoƙi a cikin dangogin gidaje guda uku. Akwai haƙƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi na rububiyya, akwai haƙƙi na uluhiyya, akwai kuma haƙƙi na al'asma wa sifat. Haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin rububiyya shine kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sifarsa ta samarwa da ayyuka. Ba mai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah. Waye ya samar da kai? Allah ne. Wane ne yake tsare kai kare ka? Allah ne. Wannan wajibi duk musulmi ba shi da zaɓi, wannan sai ya zama aƙidarsa. Da ka kuskura ka samu zamiya, ka ji cewa da akwai wani wanda ba Allah ba da yake da tasiri akan ka samu ko kar ka samu, da yake shi zai iya halitta yadda Allah zai yi, ko zai iya yin wani abu wanda Allah yake, ko ya yi tarayya da Allah a cikin mallakar wani abu, to mutum ya samu karaya a cikin aƙidarsa. Wannan shine haƙƙin farko. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin uluhiyya. Yadda ya samar da komai shi kadai, yadda yake tsarewa shi kadai, yadda yake gudanarwa shi kadai, to haka bauta ma shi kadai ya cancance ta. Kar kai sallah wa kowa sai Allah, kar kai azumi wa kowa sai Allah. Duk abin da zai amsa sunan bauta, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake ambata mana a farkon al-usul salasa ko, duk abin da zai amsa sunan ibada ko bauta, kar ka kuskura ko da wasa, ko da wasa ka juya shi zuwa ga wani Allah, ko ka roki wani, ko da shehi ka ne, ko da malamin ka ne, duk matsayinsa da girman sa a gurinka, kana yi ka ɗauko haƙƙin Allah ne ka bai shi. Sai kai wa kanka nasiha, ka duba kanka ko ka duba malamin ka, ka duba Allah ka yi ta ina suka haɗu. Allah shi ya halicce ka, shehin ka mai ima. Allah shi ya samar da kai, kuma in ka rasu shi zai baka makoma. Shehin ka me zai baka? Yanzu da kake da lafiya Allah ne ya baka. Shehin ka me ya maka? To shi ko wannan shehi me ya cancanta da zaka yi ɗaukan abin Allah ka bashi? Bayan kiyaye Allah a cikin wannan haƙi na biyu, sai haƙi na uku Shine kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin sunayensa da sifofinsa. A yau akwai aƙida tana nan tana yawo, ana iya ɗaukar sunayen Allah a raba shi tsakanin mutane. Sai kana rayuwa a cikin garuruwa da suke a gefen gari, za ka ga wannan sunansa Allah, wancan sunansa Ar-Rahman, wancan sunansa Ar-Rahim. An rarraba sunayen tsakaninsu. Sun fi gaya wa babban malamin nasu shine babban Allah ɗin. Kai da ka san waye Allah, wannan abun yana taɓa maka zuciya, yana sa ma baƙin ciki, yana sa ma damuwa. To ya zama wajibi ka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wayannan haƙoƙi guda uku, domin wayanka da dabararka ba zai baka ba. Allah ne kaɗai zai maka wannan gata. Ai ya ishe ka mamaki yadda Allah zai jarrabu wani kaga yana bauta wa saniya, kaga wani yana bauta wa dutse, sai kaga kai gashi yau Allah ya tsamar da kai baka cikin irin wannan masu bauta. A cikin su akwai professor na boko, a cikin su akwai likita, a cikin su akwai wanda yake da nau'in ilimi na zamani kaza, amma ta fuskar abin da ya shafi sanin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa jarrabawa yana shirka da shi. To yau akwai waɗanda su suna yin da'awar ma musulunci, la'alla suna magana da yarenka na Hausa, amma za ka samu suna ɗaukan wani Allah suna tarayya da shi tare da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ko uluhiyar Allah ko rububiyarsa ko cikin sunayen Allah ko kuma a cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. To mafi girman ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa bawa a rayuwarsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da shi zuwa ga samun tauhidi. Wanda wannan ni'ima ta samun tauhidi daga cikin abin da yake taimakawa bawa gurin tsayuwa a kanta da akwai haƙƙaƙa ubudiyya zuwa ga Allah. Bawa ya haƙƙaƙa ubudiyyarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tabbatar da cewa shi bawa ne, Allah kuma shi ne Allah. Allah shi ne Allah, bawa kuma shi ne bawa. Za ka ga mafiya girma da mafiya daraja a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine number one. Za ka ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kwarzanta shi, yake yabansa da wannan sifa ta al'ubudiyya a cikin gurare da suka mafiya girma. Dan a nuna maka cewa ita al'ubudiyya, yadda da cewa Allah shine Allah, sirri ne da yake tabbatarwa da mutum tauhidi a cikin zuciyarsa. Allah ya ce subhanallazi asra, sai ya ce bi abdihi. Yana bayanin Isra'i da ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da ita ce sai ya ambaci Annabi sallama da bawa a wannan gurin. Da yawan su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambato su a cikin littafin sa Al-Ubudiyya. Shi yasa al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa kai ka sani fa cewa jin cewa kai bawan Allah ne, wanda yake lazanta ne korewa daga gare ka jin cewa kai wani ɓangare ne na Allah, ko kai ma Allah ne kamar da masu shafi da suke faɗa. A'a, a ji cewa kai Allah kai bawa ne na Allah. Yace wannan izza shi girma ne, waya shi ga bawa. Shi yasa ake cewa wa mimma zada sharafa watiha wa kittu bi akhmasi ata'u furayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace ya Ubangiji, daga cikin abin da yake saka ni nake jin buwaya, nake jin na ɗimauci a cikin sha'aninka ya Allah. Yace kai saboda tsabar diriri cewa da sakankan cewa lamarinka, nake jin kamar zan iya ɗaukan kafa ta ɗora ta kan tauraron Surayya, wannan tauraro da muke cewa da shi Zara. Saboda jin izza, ya ce dalilin da yasa nake ji na ni isasshe ne. Yace dukuli tahta qaulika ya ibadi. Yace shiga ta ƙarƙashin faɗinka ya Allah da kake cewa ya ibadi. Randa duk Allah ya ce ya bayina, sai na ji wai haddani a cikin wanda Allah yake ambata su, yake jingina su zuwa ga kansa. Yace wannan sai ya sa na ji daɗi, sai na ji ashe ni ma na isa, tunda Allah yana kira na yana cewa bayina kuma haddani a cikin su. Sai ya ce abu na biyu shine sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama manzo a gare ni. Yace wannan abu ne da ba ni da abin da ya fi saka mun jin girma a cikin zuciyata sama da wannan. Babban abin da zai ƙara taimaka maka akan wannan Shine haƙƙaƙa wa Allah Tabaraka wa ta'ala wancan haƙƙi da muka ambata na rububiyya. Shine tabbatarwa da Allah samarwa. Kana buƙatar rayuwa da samuwa da ruhinka da gangar jikinka da numfashinka da kake shaƙa. Kana buƙatar abinci ka ci, kana buƙatar ruwa ka sha, kana buƙatar ƙasar da zaka taka kai yawo, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza. Babu wani halitta, wani samamme a duniya face yana da buƙata zuwa ga Allah. To wannan buƙatar wane ne yake samar da ita? Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi yayi ka, shi ya baka duk abin da kake takama da shi. Jin wannan, mutane suna shan bamban a wannan matakin. To jin wannan shine zai taimaka maka, zai agaza maka gurin tsantsanta Allah Tabaraka wa ta'ala da tauhidi. Kace tunda Allah shi kadai irin wannan, to bazan hada Allah da kowa ba a cikin ni kuma ibada da haƙoƙinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nanata mana a cikin Alƙur'ani, ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, ba guri uku ba, ike ta nanata mana akan cewa mu kaɗaita shi da bauta. Sannan mu sani shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan mu sani shi kaɗai ne, ba shi da abokin gwami. A cikin Suratul Ikhlas ya ce qul huwallahu ahad, ka faɗa musu Allah ɗaya ne tal tilo, Allahu samad. Allah Tabaraka wa ta'ala shine sharoko abun nufi da buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko ba shi da kini, ba shi da tamka, babu wani irinsa. Malam, duk wanda ba Allah ba ba shi da wannan sifa. Duk wanda ba Allah ba ba shi da wannan sifa. Akwai wani kwanaki daga cikin abin da ɗan anti yake faɗa, akwai wani bawan Allah ana ce mai ɗan anti, yana cewa shi Allah ne. Sai ya ɗauki ayar da zai hujja da ita gurin tabbatar da cewa kowa Allah ne, wai sai ya ɗauki wannan sura ta Qul Huwallahu ahad. Sai ya ce ai Allah cewa ai Allah ɗaya ne. Sai ya kalla abokin tattaunawarsa sai ya ce kai guda nawa ne kai? Sai ya rikitar da shi. Sai ya ce ni ma ne? Ya ce eh, kai guda nawa ne kai? Sai ya ce ni kaɗai ne. Sai ya ce kenan kana da sifa ta hadiya ke. Kaga ya mai shimfiɗa ne da shubaha, shi kuma sai ya haukanta. Aida da ya ce da shi kai nawa ne kai, sai ce da shi niwa. Kai mutum, kai ɗan adam, ai ba ku da adadi. Ai ba ku da adadi ai. Wasu sun mutu, wasu kuna rayuwa tare da su, wasu ma za a haife su nan gaba. Kuma ba wani abu da kake da shi na halitta da wani ka ba shi da shi. Kana da kai yana da kai, kana da hannu yana da hannu. Saboda haka ba shi kadai ba ne. Wannan sifar ta Allah ce shi kadai. Allahu samad, Allah ne abin nufi da buƙata. Duk wanda ba Allah ba mabukaci ne, Allah ko baya buƙatar komai a gurin kowa. Sai ka ji wanda aka ce da shi Allah ne, sai ka gan shi asibiti ya je neman magani. Ya aka yi zama Allah ne? Sai aka ce kuma lam yalid wa lam yulad. Wanda duk za a ce da shi gashi wannan malamin nan Allah ne, yana da iyaye. Ko an haife shi tabbas, sannan kuma da Allah ya aure shi ma ya haifa. Ashe ba Allah ba ne. Sannan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da wani kini ko tamka a cikin duk abin da ka san na Allah ne, ko sifa, ko suna, ko aiki, ba wani wanda yake tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin su. Ayoyin suna da yawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Maryam yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kawai ana zaman kalau, kawai sai suka buɗe baki suka ce Allah yana da ɗa. Allah ya tir da wannan magana tasu, ya ce laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Sai ce an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Sai ce me? In kullu man fis samawati wal ardi, a nan magana take, ya ce illa atir rahmani. Yace duk wanda yake a sama ko a ƙasa, kowaye bawa ne a gurin Allah. Kowaye zaka tuna, ko malam wani, ko shehu wani, ko Alhaji wani, ko wane ne, ko wace ce, kuma ko menene, In dai a sama yake ko a ƙasa, to bawa ne ga Allah. Magana ta ƙare. Wannan shine tauhidin da annabawa suka yi gwagwarmaya a kansa. Wannan shine tauhidin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafu ya gwagwarmaya gurin tabbatar da shi. Lokacin da ya zo ana bautar gumaka a cikin Ka'aba, ana bautar gumaka a gurare kaza. Annabi sallama a shekarun da'awarsa sai da ya kwashe shekara 13 a cikin garin Makka ba abin da yake sai tauhidi, sai da'awar a kadaita Allah. Ku daina roƙon gumakan nan, ku daina roƙon wayannan mutane, ku daina ba su haƙoƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai da Annabi sallama ya kwashe wayannan shekaru yana wannan aikin shi kadai. Ragowar shekara 10 dai a Madina ana yin magana hukunce hukunce, ana sarkawa da tauhidin da ya harwaya. Haka aka bar al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai zamani, shine mai juya zamani. Malam a kwana a tashi sai ga waccan shirkar tana sake dawowa. To yadda al'amari yake shine lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a ɓangaren masu tauhidi, shi yake kira zuwa ga kadaita Allah. A lokacin da su Abu Jahal da makamantansu su kuma suke tabbatar da bautar gumaka Lata da Uzza. To duk zamani in zai zo za a samu masu tauhidi, za a samu masu shirka, masu ɗaukan haƙƙin Allah suna ba wani Allah. To ka yi duk bakin ƙoƙarinka ka kasance a tsagin waɗanda suke ɗauke da tutar da ita manzon Allah ya kaɗa, tutar tauhidi. Shi yasa ka gode wa Allah in yayi ka Ahlus sunna. Ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maka ni'imar da duk kasuwar duniya ba inda ake siyo ta. Babu kasuwar da ake sayar da wannan ni'ima, ni'ima ta tauhidi, ni'ima ta kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shirka ta dinga bin zamani zamani, zamanin yan haƙiƙa, wannan ya ce shi Allah ne, su Ibn Arabi suka zo suka ci kasuwar su suka tafi, suka rubuta sharri suka mutu suka bari. Su Abdul Karim Aljili suka zo suka rubuta sharri suka mutu suka bari. Aka cika littattafai da wannan aƙida ta dinga saɗaɗawa zamani bayan zamani. Malam sai da ta zo makasan nan. Maƙocinka sai ce shi Allah ne, abokinka ka san shi sai ce da kai ya zama Allah, saboda an ɗora shi akan wani keken ɓera, wani karatu da suke zuwa da shi tarbiyya. Ƙarya ce, ɓata ne. Ba wata tarbiyya ko wani karatu da za a yi maka zama Allah. Malam gida da Allah ya masa rahama yake ba da labari, ya ce da yayi da shi Allah ne a Bauchi. Ya ce gona ya je ya yi noma, bayan sa ya kage rana ta dake shi, ya dago da kansa ya ce kai gida, ka ji tsoron Allah ka gaya kanka gaskiya. Anya kai Allah ne, Allah da kagewar baya. Ya ce ni daga wannan ranar na gano ni ba Allah ba ne ba na tuba. To haka aka dinga saɗaɗawa. Malamai suka dinga zuwa suna wa'azi na abu Allah, abu Allah, amma ana jin tsoron wayansu maganganun. Wani kawai zai zo je ce kai ka ba alkitabu wa sunna, ka zo ka bi kaza. Amma fa a lokacin akwai ɗariƙu guda biyu, akwai ɗariƙar Qadiriyya, akwai ɗariƙar Tijjaniya. To a ƙasar Hausa in baka nan kana nan. A ciki sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai izaro mana ɗan Fodiyo, sai ya dinga yin rubuce-rubuce akan bin alkitabu was sunna. Ya rubuta su Ihya'us Sunna tasa, ya rubuta su Wasiqatul Ikhwan, ya rubuta su Bayanu Bid'i Shaytaniyya, ya rubuta su Nurul Albab. Duk wanda ya karanta su ya san ruguza wayancan abubuwan yake yi, yana tabbatar da sunna. Kuma wayannan an ce su ne rubuce-rubucensa na ƙarshen rayuwarsa. Amma baya buɗe bayani ya ce a cikin ɗariƙa kaza akwai ɓata, akwai sharri iri kaza. Allah shi ya san hikimar haka. Ba a fara samun wani malami a ƙasar Hausa ya ɗauki tawada ya dangwala ya rubuta littafi ya ce akwai sharri a cikin wayannan ɗariƙu, ya ambace su da sunayensu, ya ɗauki sunan Jawahirul Ma'ani ya damɓara, ya ɗauko littafin Alfiyudatul Rabbaniya fil Ma'athir wal Awrad al Qadiriyya ya damɓara. Sai Malam Abubakar Mahmud shine malami na farko da ya zo ya kalli yanayin, Sai ya rubuta littafin Al-Aqidatu Sahiha. Al-Aqidatu Sahiha bi muwafaqati shari'a. Littafi ne nan ya kai kusan shafi 100. Yana da kyau ɗaliban ilimi su nemi littafin da su karanta. A lokacin da Malam Gumi ya rubuta littafin nan, shi kaɗai ne. Tare da ya san malaman suna kewaye da shi inda suke kan wannan aƙidar. Amma ya gwammace duk abin da zai faru sai dai faru. Amma shi dai zai faɗi abin da ya imani gaskiya ne, ya kuɓuta a gurin Allah. Wallahi malam haka ya dinga faɗa. Har su salatul fatiha ce an gama addu'a ce Fatiha da salatul fati. Ya kawo wannan ya ce bai halatta ba. Ya ce saboda a ciki akwai imani da salatul fati. Imani da salatul fati kuma yana wajabta wa mutum imani da inda salatul ta zo, shine Jawahirul Ma'ani. Ya ce wannan littafi kuma kafirci ne a cikinsa. A cikin shafin wannan littafi na 52 zuwa shafi na 53 ga wani abu da Malam Gumi yake cewa. Ya ce wa minal bid'il mazmuma, na daga cikin bid'a a zargi, allati tuaddi ila al-kufr, wacce take kai mai yin ta zuwa ga kafirci, tazkiyatun nafsi. Yace akwai tsarkake kai. Kawai sai kaji ana tsarkake wani, ana cewa ai wannan rijalul ghaib ne, ai wannan ahlul lahi ne, ai wannan waliyi ne, ai wannan wane ne. Ana bawa kai wasu laƙuba, ana tsarkake kai, a ce ai wannan dan su ake mana ruwa. Kuma ga mutum yana takama a wancan lokacin haka ake yi. Yace tazkiyatun nafsi, tsarkake kai, wa ta'yinu ashkhasin ala maratibin diniya. Yace da kuma bayyana waɗansu mutane, ana nuna su, ana ba su waɗansu martabobi da sunan addini, bi qaulihim, da faɗansu, sai ka ana cewa al-qutubu aw al-gawsu, sai a ce wannan kudubi ne, wannan gausu ne. Wannan fa Malam Gumi ne ke rubuta wannan. Idan suka ce kudubi su abu ɗaya ne da shi da gausu. Shi gausi a zamani guda ɗaya ake yi. Idan aka ce da kai gausu, ana nufin shi ne shugaban dukkanin waliyai. Duk wani waliyi da ba shi ba a ƙasan sa yake, a cikin ofishin sa yake. Shi kuma babban aikin gausi shine yana handilin ayyukan Allah ne. Duk abin da ka san Allah yana yi, to shine gausi ne ke yin sa. Iska da kake shaƙa daga gausi take zuwa. In kaga ka haihu ko an maka haihuwa, gausi ne baka haihuwa. In ka samu kuɗi, gausi ne ya baka. In kaga ka rayu, gausi ne ya raya. Akan wannan aka gina su. Shi yasa zaka ga mutum ya taso yana roƙon gausu, ko yana sa hoton gausi ce zai kare shi. Shi yasa wani bature da ya zo yana rubutun kutubi din, sai yake cewa sunan da ya dace da kutubi shi ne ce da shi Deputy of God, mataimakin Allah ne. Idan ka duba littafin Al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz na Ahmad ibn Mubarak Ad-Dabbagh, ya yi batun wani diwani da yake waliyai suna haɗuwa a cikinsa. Gausi shine oga a ciki. Abin da suke a cikin wannan diwanin, suna zuwa ne su tattauna da me da me Allah ya tsara zai faru gobe da jibi, sai a zo da su kan teburi, sai gausi ya duba ya ce eh, muna son wannan ya faru, a ba mu yadda wannan ya faru ba. Su suke tikin ɗin me zai faru. Idan Allah ya kaddara kaddararsa, su suke ɗauko ta sai su sa ta a tebur, sai su ce eh, mun yadda wannan ya faru, mun yadda a yi ruwa a can, mun yadda can kada a yi ruwa, mun yadda wancan shuka ta fito. Haka suka raba ayyukan Allah. To shine a nan wurin ma ya ce wa abubuwan da ke kaiwa ga kafirci, kaji suna cewa wannan kudubi ne ko wannan gausu ne. Yaqsuduna bihi shakhsan muayyan, ya ce suna nufi da wannan suna wani mutum ayyananne a gurin su, yansibuna ilayhi tasarrufatil kauniyya, wanda suke nasabta masa cewa shine yake juya duniya. In dare ya zo shi ya zo da shi, in gari ya waye shi ya waye da gari. Wa yuhadhiruna an mukhalafatihi, sannan suna gargaɗa kunnan mutane akan cewa kar ka kuskura ka saba wa wannan gausi ko shehinka, walau khalafa huwa shari'atul gharra al mutahhara, ko da wannan shehin naka ya saba wa shari'ar Allah. Wannan yana cikin littafin Ruhul Adab na Shehu Ibrahim, yana nan a rubuce. Yace kaka kuskura ka saba wa shehinka, walau bana laka fasadu ra'ayi, ko da ya bayyana gare ka cewa abin nan da shehin nan yayi barna ne, kuskure ne, kar ka saba masa. In ka ga yana shan giya, kar ka hana shi.
In kaga yana lalata da wata, karka hana shi. Kuma kai ma in ya umarce ka ce ka je ka aikata, ka je ka yi ba komai. Sallah in ya ce kai ba sai ka yi sallah ba, duk ana yi ba. Ana mai hidima, kana mai fifita, lokacin sallah yayi ya ce kai mun ɗauke mata yau. Kuma shikenan. Malam ya ce dukkanin wannan zance wa yaquluna innahu ya'lamu ilmal batin, kuma har kaji suna cewa wannan gausi ko wannan shehi ya san ilimin batini wa ya'malu bihi, kuma yana yin aiki da shi. A ƙarshe sai malam ya ce fa hadhihi da'awi, kaga wannan da'awa ta cewa ga gausi ya san ilimin gaibu, shi yake jujjuya duniya, ya ce kulluha batilatun kadhiba. Yace gaba ɗaya wannan da'awar da'awa ce ta ƙarya kuma da'awa ce ɓatacciya, min amali dajjali na fi dinin islami. Yace in dai maganar addinin musulunci ake, duk wanda kaji yana da wannan aƙidar ko yana faɗa irin wannan maganganun, to dujal ne. Shafi na 52 zuwa shafi na 53. Malam lokacin da ya faɗi wannan magana, a nan ne fa ƙasar Najeriya ta rikici. Gabas da yamma, kudu da arewa, hankalin malamai ya tashi. Malam Gumi ya zo zai yaƙe mu, malam. Shi yasa yau in kaga wani ya fito yana da awar kira zuwa ga abu sunna a Najeriya, to Malam Gumi ne babansa. Kowane ne. Da ba su shanye wannan dukan na farko ba, wallahi bai isa yanzu ya zo ba. Su suka buɗe ƙofar suka karya ta. Malam wannan littafi da ya rubuta an masa raddi ya fi guda 10. Manyan shehi ne, manyan malamai na wannan lokaci. Daga cikin waɗanda suka yi wa littafin Al-Aqidatu Sahiha raddi akwai Malam Nasiru Kabara. Ina ji mun san sunansa ko? Malam Nasir ya masa littafi ya sa masa An-Nasihatu Sariha fi raddi ala Aqidati Sahiha. Tun daga sunan ya faɗi. Ya za a ce Al-Aqidatu Sahiha kuma ka ce za ka yi wa Al-Aqidatu Sahiha raddi? Tun daga sunan littafin aka yi musu wayo. Ya zo ya rubuta wannan littafi Malam Nasiru Kabara. Akwai wani malami, Malam Kabiru Bakin Ruwa, ya rubuta littafinsa As-Sihamu Sa'iba li Khuruj al-Fi'at at-Taghiya. Shi ma raddi ne yayi wa littafin Al-Aqidatu Sahiha. Sannan aka samu Malam Muhammad Hassan Kafinga ya rubuta littafin Sabilur Rashad fi Radd ala Mu'allif Qam al-Fasad, shi ma ya riska. Sannan da akwai Malam Sheikh Ahmad Mahmud Al-Murtani ibn Murtaniya ya rubuta Tanwirul Bilad fi Qadi Muza'abalat Am al-Fasad. Sannan aka zo aka rubuta Al-Minahul Hamida fi Radd ala Fasid al-Aqida. Wannan shi kuma Malam Muhammad Sani Kafinga shine ya rubuta shi. Duka littafan ga sunan, su ne waɗannan nazo da su. A gansu duka da wasun su ma waɗanda suka tashi hankalinsu a wannan lokaci suka dinga yi wa Malam Abubakar Mahmud Gumi raddi akan cewa ya rubuta littafin Al-Aqidatu Sahiha. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. To wannan aiki da suka yi ai bai tsaya ba ko? Kuma ba zai tsaya ba. Yadda mabarnata ba su gushe ba suna barna, ba su gaji ba, to masu kira zuwa ga Allah, masu faɗan gaskiya za su taɓa gajiya. Haƙƙin Allah ya zama shine gaba da haƙƙin kowa a gurinka. Haƙƙin Allah ka ci kishi. Yau duk wanda yake da wata daraja ko falala a gurinka, in aka taɓa shi hankalinka baya iya kwanciya. Ka duba kima irin ta iyayenka a gurinka, ka duba girman iyayenka da kake gani. Ya kake ji wani ya zo izage su a gabanka? Ya kake gani wani ya kamo rigar mahaifinka ya janyo ta? Kuɗi za ka bashi? Me za ka yi masa? To ya ba ka jin kishi in an ɗauki alfarmar Allah ana keta ta? Ya hankalinka yake kwanciya? Da yawan mawaka da muke saurara su sha'irai, irin waɗannan kalmomi na roƙon wani Allah da ɗaukan haƙƙin Allah ba wani Allah shine a cikin waƙoƙinsa a rubuce.
Shi suke rerawa, amma da yawan matasa akwai wayannan waƙoƙi a cikin wayoyinsu. Ana shirka da Allah, kana rangaji. Allah zai farin ciki da kai? Manzon Allah zai farin ciki da kai? Ba ka kishin Allah? Me a cikin waƙar? Jiya ka saurare ta, yau mai taima? Kai da ka gama saurara ta ma mai taima? Kuma a tare da kai akwai mala'ikun Allah, duk motsinka suna rubutawa. Allah bai yi jinga da su akan cewa in ka zo gurin wasa ka su rubuta nan ba. An zo ana waƙa ana roƙon Shehu, kana faɗa, shirka ce kake maimaita ta. Shirka ce. Daga cikin waɗannan matsalolin zan takkace guda ɗaya. Mu ɗauki Malam Ahmad Attijani. Ai mun san shi ko? Mu ɗauki Malam Ahmad Tijani. Shehu Ahmad Attijani, malam ya ce kada ce malam, a ce Shehu. To Sheikh Ahmad Attijani malami ne da shi kansa da kuma mabiyansa suka ƙarfafi, suka tallafa aƙidar Tijaniya, wanda a yau babu ɗariƙa a cikin ɗariƙun sufaye da ake da su. Muna da Ƙadiriyya, muna da Arusiya, duk a Najeriya akwai su, amma babu aƙidar da take keta alfarmar tauhidi da alfarmar Ubangiji irin ta. Su ɗan anti daga nan suka fito, su Atari daga nan suka fito, su Abdullahi Mai Kano daga nan suka fito. Mun san Abdullahi Mai Kano na Ghana. Ƙararra zai hau mimbari ya ce gaba ɗaya sallah ta shekara nawa manzon Allah ya yi? Ni na shekara kaza ina sallah, ya faɗi sunan annabi haka. Daga nan ya fito. Kuma da yawan abin da suke faɗa yana cikin littafi a rubuce. Saboda haka abin da ake bayani na ɗauki littafin ɗariƙar a ce ga kaza ɓarna ne ya saɓa wa shari'ar Allah, ba cin mutunci ba ne, su gane, ba wulakanci ba ne, ba tozartarwa ba ce. Wallahi wannan shi ne mafi girman gatar da za ka yi wa ɗan uwanka ɗan adam. Ba ka da iko, ba ka da mallakar shiryar da shi, amma kana da ikon ka gaya masa gaskiya. Gaskiyar da ka gaya masa, ya ji tsoron Allah, ya koma ya duba, shin abin da ka gaya masa gaske ne? In akwai gaske ne, ya tuba ga Allah. Idan ya mutu da abokansa da malaminsa, ba wanda zai bi shi cikin kabari, ba wanda zai bi shi cikin kabari, kai kaɗai ne a ciki. Saboda haka wata ran za a maka wa'azi ka ji an tada jijiyar wuya, wallahi dan ka gyare ne. Akwai hanyoyi guda kusan shida ko bakwai da aka ba aka allantar da Shehu Tijjani. Wannan ba a maganar aƙidar kowa Allah ne, a ɗauke shi shi karan kansa, matsayinsa a ɗariƙar. Shi yasa za ka zo ka samu riƙaƙƙen ɗan ɗariƙar ka ce da shi ga Allah ya ce a yi wannan, yaƙin na Allah ne na Shehu. Ga manzon Allah wannan ya ce a yi, yaƙin na annabin ya yi na Shehu. To matsayin da aka ba shehun ne ya je daidai da na Allah. Akwai lokacin da shehun za a kalla a ce da shi Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, za a ɗauki Shehu a ɗauki waɗansu sifofi na Allah a bashi. Shi ma wannan allantarwa ce. Abu na nawa? Na biyu. Abu na uku, ana masa bauta. Bauta irin ta zuciya. Sannan kuma ana masa bauta, bauta ta zahiri. Abu na huɗu kenan, wanda wannan shi ma allantarwa ne. Za mu kawo su kowanne a taƙaice a gurguje. Abu na farko shine akwai nassoshi a cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya da suka kalli Shehu Tijjani da kansa suka nasabta masa sunan Allah. Ga guri na farko a cikin littafin Kashful Hijab, a cikin littafin Kashful Hijab a shafi na 289. Wasu wannan littafin cikin littattafai kamar Mu'jamu Man Ra'a Allah fi Naumi na Muhyiddin at-Tu'mi, shi ma ya ambaci wannan labarin akan cewa Shehu Tijjani ya ce qila li min al-hadarati al-ilahiyya, an ce da ni daga halarar Allah, Kaman ka ce Allah ya ce da ni ukhruj li ibadi fi surati. Allah ya ce kai ce Shehu Tijjani, tashi ka shiga cikin ibayina a surata. Famar ra'aka ra'ani, duk wanda ya ganka ne ya gani. Saboda haka da ya fito yana yawo a cikin mutane, mutane wa suke gani? Allah suke gani. Malam, ina wancan ayar ta walam yakul lahu kufuwan ahad? Ina laysa kamithlihi shay? Ba wani tamka da Allah, ba wani irin Allah. To wai ga wani Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi ka fita cikin bayi na fi surati, a cikin surata, duk wanda ya ganka ya gani. Guri na biyu a cikin Kashful Hijab har wa yau, shafi na 36, yake cewa ya Abal Abbas, ya ainal muna, ya malikal khatmi, ya kulla ilahina. Aba malam, Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim, cikin suratul Baqara. Malam yana cewa ya Abul Abbas, ya Shehu Tijjani, ya ainal muna, ya ainihin abun biyan buƙatar mu, burin mu. Sai ya ce ya malikal khatmi, ya wannan mamallaki, wannan cikamakin waliyai. Ya ce ya kulla ilahina, ya abun bautar mu gaba ɗayan mu. Kaga a nan an bashi sunan al-ilah. In ka je cikin littafin Tufatu wa Tayyib al-Anfas na Shehu Ibrahim, yana cewa khalifatullahi fi ardin lidhalika man ra'akum faqad ra'a rabbal bariyati. Yace wa Shehu Tijjani, ya ce kai ne halifan Allah ban ƙasa, dan haka duk wanda iganka ya ga Allah. Ai mun tuna bidiyon wani da ya zo yana zaune yana mai sanya ga Allah, gashi a zaune. Su suna da wannan ɗabi'a, duk makamin ka halifan ka zai gaje shi. Saboda haka ga wanda yake sanya ga Allah sai su ce ga Allah nan a zaune, gashi ana yaban sa, ana cewa da shi wanda iganka ya ga Allah. A shafi na 107 cikin Tufat wa Tayyib al-Anfas ya ce fa inna shaykha mazharu zati rabbi, haqiqa shehu shine mabayyanar zatin Allah. Wa ainul aini aini Abil Abbas, ya ce ainihin zatin Allah shine Shehu Tijjani. Saboda al'ainu tana daga cikin sunayenta azzat, suna nufin zatullah. Kaga nan kun sunaye ne ana ambatansa, ana cewa da shi zatin Allah, ana cewa da shi shine ubangiji. Wanda a nan ma kaga akwai raddi ga dan antuko. Dan anti yana cewa ai zati a zaune take, sifa ce take yawo, sai dai sifa ta zo ta haɗu da zati. A'a, ga Shehu Ibra, ga Shehu Tijjani ana cewa da shi shine ma zatin. Kuma a wani salatin ma zaka ji suna cewa Annabi Muhammad ma shine zatin. Allahumma salli ala zatikal aliyya. Waye azzatul aliyya din? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na farko kenan. Na biyu, sifanta shi da sifofin Allah. Idan ka koma cikin littafin Kashful Hijab, lokaci yana tahowa, shafi na 30, yana yaban shehu sai yake cewa da shi anta baharul fadha minhu madadun bainal ibadi wa ana abduka ya man juduhu duna nafadi. Mu kalli baitukan nan guda biyu da kyau. Yace da shi anta baharun, ya ce ya Shehu Tijjani kai wani irin kogi ne, fadha minhu madadun bainal ibadi, wanda daga cikinsa ne madadi yake fitowa ya kwaranya ya watsu ya rabu a cikin bayi. Ka san me wannan madadi? Ka samu arziki, ka samu haihuwa, ka samu kaza, ka samu arziki, wannan duka madadi ne. Shine Allah yake cewa da mu fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, sai ce me wa yumdidkum bi amwalin wa waye zai muku wannan madadin? Allah. A sama ga ce Shehu Tijjani shi yake ba da wannan madadi. Mun san Allah ya gaya mana cewa ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi ba, sai aka ce wa, sai ce wa ana abduka, haƙiƙa ni bawanka ne, ya man judu duna nafadi, ya wanda kyautarsa ba ta karewa. Wane ne wanda kyautarsa ba ta karewa? Hadha ma tu'aduna li yawmil hisab, sai ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Waye ne wannan sifar? Allah ne. To gashi wuta da ta ana cewa da shi ya man rizquhu, ya man juduhu duna nafadi, ya wanda kyautarsa shi ma ba ta karewa. Wannan wane ne? Shehu Tijjani.
Ɗauki sifar Allah ba shi bayan can a sama ce da shi Allah. Akramaka Allah ba ya tsaya cak yana jira. To, bari in faɗi gaba ƙarshe. Gaba ƙarshe, yadda suke iya ɗaukan ibadar da kake yi wa Allah, shi ma ka masa. Duk mun san roƙo da ake yi dama, wannan duk muna ji har a waƙoƙi suna faɗa. Ana roƙon wani Allah, ya shehu na kama na kaza, ya wani kama na kaza. Idan ka je littafin Kashful Hijab har wa yau, shafi na 48, bari ka ji wata sifa da aka bayar a baiti guda biyu ta idan ka je kabarin Shehu Tijjani. Ya ce kun khadi'an muta'addiban mutadarri'an mahma waqafta qubalata Tijani wa tlub hawaijaka almuhimmata kullaha man yaqsidnahu yafuzu bir ridwan. Malam, kun ji baitukan nan? Aka ce kun khadi'an, ka kasance mai kankan da kai, muta'addiban, mai cikakken ladabi, sannan mutadarri'an, mai tadarru'i, mai naci da kankan da kai, mahama wa kafta qubalata Tijani, duk sanda ka je ka tsaya a gaban Shehu Tijani ko a kabarinsa, to ya kasance wannan sifa ka da Allah idan zaka yi sallah mai adari me ya ce kai? To shi ma haka aka ce ka tsaya a cikin ladabi da tadarru'i, kai kas da kanka. To idan ka je ka tsaya kai kas da kanka, wa tulub hawaijaka almuhimmata kullaha, duk wata buƙatar ka muhimmiya ka neme ta kawai, za a baka. Man yaqsidnahu yafuzu bir ridwani, duk wanda ina fi wannan shehi ko wannan malami da neman biyan bukatunsa, to zai dace da samun rabauta. Akwai malam Shehu Atiku Sanka, shi ma ya rasu dan Kano, yana da diwani ya sa masa Hadiyatul Ahbabi wal Khullan. Malam ka koma shafin sa na 34, baituka guda ya sa masa Abiyatu Shikaya, baitukan kai kuka. Shehu Tijjani yana kabarinsa, amma wallahi malam addu'ar da ka san ka tashi cikin dare Allah kake yi wa ita, ita dinga zabgawa. Wannan duka menene hikimar kawo su da faɗa su? Saboda idan kana sa kafarka a cikin wannan kayar, ka san a cikin hadarin da kake, ka san bala'in da kake gayyato wa kanka, ka san yadda kake ɗaukan riga ta alfarmar Allah kana keta ta. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Wallahi duk wanda ya mutu yana shirka da Allah da wani abu ko ya kankantarsa, manzo Allah ya ce to zai shiga wuta, dan wuta. Ya wanda zai ɗauki sunan Allah ya ba wani Allah, ya wanda zai ɗauki bauta, tunda addu'a ibada ce, kamar yadda addu'a huwa ibada, ya ɗauki addu'a yana roƙon wani ya dace roƙon Allah. Kaga kamar mutum yana ɗaukar imanin sa ne yana siyan wuta da shi. Ya Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mana imanin, ya Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ka raya mu akan ta, sannan ka karɓi rayuwar mu akan ta, sannan ran alkiyama ka tashe mu da shugaban mu gabaki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barakallahu minti biyar ɗin nan ba. Masha Allah, assalamu alaikum.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.